محمد
سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wannan baitin guda ɗaya.
Muhammadun sada man matu.
Barkaji.
Na'am.
Ga ta nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga wannan baiti kwara ɗayan ne shi sai da baiti guda uku a kan shi.
Na'am.
Ce Muhammadin. Matsa mana kawo sa.
Sallallahu alaihi wasallam, haska mana. Mu ji annabi.
Muhammadin qad hawa bi tifl minhu ubay.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadin qad bada minhu hilaku yai.
Allahu akbar.
Muhammadin kaffa an aisin da a dai. Muhammadin
sayyidul kaunaini
wasaqalain wal
fariqaini min urbin wa min ajami.
A gani Muhammad qad hawa minhu bi tifli minhu ubay. A gani wannan ubay din ma'ana Eh, shi.
Ubay bin Halafin. Na'am.
A gani Muhammadin qad qad nafa annal baga wa gai.
nafa
Muhammadin
Muhammadun afhamal kuffara minhu Bi fai.
bi fai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadin
amma arsala minhu shayai.
Haka ne.
Na'am. Muhammadin sayyidil kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun Mustafa min sirri al qusay. Muhammadun sharrafat minhu shu'uba uwai
wai. Na'am.
Muhammadin
sada man matu Wane mutum, annabi Muhammadu.
wa man huwa hayy.
Sallallahu
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadin sayyidul
kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Allah ya saka musu da
Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وقدوتنا وحبيبنا وقائدنا وملاذنا وملجئنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه، صلاة تعرفنا بها إياه، صلاة تقربنا إليه، صلاة تحببنا إليه، صلاة تجلسنا بقربه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhaza. Da wannan lokaci da wannan yanayi nake amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyya ta musamman zuwa ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam na wannan babban rashi da muka yi na babban malami, babban malami, babban malami. Ba wanda ya san shi ya san waye shi sai wanda yake ɗalibin ilimi ne, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wata rana kun taɓa zama da shi, zaka gane haƙiƙanin waye wannan bawan Allah, wannan bawan Allah. Wala nuzakki ala Allahi ahadan, amma wannan wani wato wani abun mamaki ne min ujubatid dahri. Sheikh Usman Kusufa, rigirgi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau rigirgi Sheikh Usman ya shiga gidansa wanda yake shine haƙiƙanin gida. Kowannen mu yana jiran wannan gida, shine yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, babban gida na lahira, alqabru awwalu manzilun min manazilil akhirah. Kabari shine gidan farko daga cikin gidajen lahira. Fama idza kana khairan fama ba'dahu khairan minhu. In ya zamanto alheri, abin da zai zo baya yafi alheri. To muna yi wa Allah tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah, muna miƙa ƙoƙon bara Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida raudan Sheikh Usman Kusufa Rigirgi ya zamanto raudatun min riyadil janna. Allah ka maida kabarin sa ya zamanto raudatun min riyadil janna. Allah ka sa kabarin sa ya zamanto raudatun min riyadil janna.
Yanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka tashe shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe shi tare da siddiƙai, tare da annabawa, tare da salihan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa. Eh, wannan babu wani wato wanda zaka shiga cikin su ka ga ka more a lahira sama da waɗannan. Nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kullum idan na zo wajenka nakan ji shauƙinka, in na je gida na zauna cikin iyalai na ma sai in ji bana iya haƙuri sai na dawo na ganka, amma akwai abu ɗaya da yake tayar min da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wannan? Ya ce ya Rasulullahi, a nan in na ji shauƙinka nakan zo in ganka, amma idan mun tafi lahira ya Rasulullahi, yakan zamanto na san kai zaka tashi ne da ƴan uwanka annabawa da manya-manyan salihan bayi da manya-manyan bayin Allah. Manzo Allah yayi wa wannan sahabi albishir. Manzon Allah yayi wa duk masoyansa da za su zo baya daga nan har tashin kiyama, in dai kai masoyin manzo Allah ne ka shiga cikin wannan zirin. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, mutum zai tashi da wanda yake so. To babu shakka Sheikh Usman Kusfa Rigirigi masoyin manzon Allah ne. Allah ka tashe shi tare da manzon Allah. Allah ka haɗa shi da taimakon manzon Allah. Allah ka sa yanda manzon Allah ya taimake shi a duniya, a lahira ma manzon Allah ya taimake shi. Allah ka tashe shi tare da Annabi Muhammadu. Allah ka tashe shi tare da manzon Allah. Allah ka tashe shi tare da sahabban Annabi Muhammadu. Allah ka tashe shi tare da Shehu Tijjani. Allah ka tashe shi tare da Shehu Ibrahim. Allah ka tashe shi tare da dukkan sauran bayin Allah na gari gari. Albarkan Sayyidina Rasulullahi. Allah ka mai da kabarin sai zaman to rawdatun min riyadil janna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da mu mu Tijjanawa masoya manzo Allah da sauran musulmai gaba ɗaya. Wannan ba iya rashi ba ne na ƴaƴansa ko na jikokinsa ko na matansa, wannan rashi ne namu gaba ɗaya, rashi ne na al'umman musulmai gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, ya ji kan dukkan sauran musulmai a duk yanda suke, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tashe shi tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƴan uwa duka wannan abin da yake gwada mana shine mu ƙara dagewa, mu tsaya akan hanyar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ma ƙarshen mu ta yi kyau. Ba kwanan nan muka gani bai wuce sati ɗaya ba muka ga a wani bawan Allah babba ɗaya daga cikin malamanmu a ƙasan Zamfara, yanda bawan Allah na yana kan mimbari, yana kan mimbari gurin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutuwa ta yi kyau. Yana cikin faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a riƙe annabi, a riƙe annabi, a riƙe annabi. Wanda ya riƙe annabi baya nadama, wanda ya riƙe annabi bai yi asara ba. Mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe annabi, mu riƙe la ilaha illallah, mu yi ta ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam qiyaman wa qu'udan, mu yi ta ambatan manzo Allah, mu yi ta ambatan Allah, mu yi ta la ilaha illallah. Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe, mu ma Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sada mu da dukkan bayinsa na gari, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan annabi. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. To kun ga irin waɗannan yanzu gashi yanda ya rasu, ku dai duba yanda bayin Allah ko ina duniya ta ɗinke da batun rasuwansa, masu faɗan alkhairi a kansa. Baka isa ka rawaito daga gare shi, daga bakinsa kalma ɗaya Sheikh Usman Kusufa da zaka iya rawaitowa ya cutar da wani halitta ko ya cutar da wani bawan Allah ba. Ba ruwansa, abin da yake gabansa shi yake yi, abin da yake gabansa shi yake yi. To amma dai haka duniya take, Allah baya barin wani dan wani. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Haka abin yake. Da haka manzo Allah yake faɗa a cikin hadisin Albara ibn Azib, manzo Allah yake cewa ya ikhwani, ya ku ƴan uwana, limisli haza fa'iddu. Saboda irin wannan rana annabi ya tsaya akan kabari an yi rasuwa, yayi kuka, yayi kuka sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce limisli haza, saboda irin wannan rana, saboda irin wannan mutuwa, fa'iddu, ku shirya mata. Kowa yayi shiri ƴan uwa. Wannan duniya uburi kawai muka zo yi. Darul qarari ba nan ba ne, can ne. Darul qarari ba nan ba ne, can ne. Darul qarari can ne. To abin da muke roƙo Allah tabaraka ta'ala ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kyautata makwancin dukkan musulmi, albarkan annabi. Sheikh Usman Kusufari Girgi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa da shi da masoyinsa annabi. Ba ma shakka masoyin manzon Allah ne, Ba ma shakka masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka zil ula wal kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Wanda shi kadai ne, wahdahu Allahu man la yamutu, Allah shi kadai ne baya mutuwa. Wa sawwal mauta bainal khalqi turran, Allah ya sa mutuwa ta zaman to riga ce a jikin dukkan halittu, kowa sai ya mutu. Annabawa sun rasu, bayan annabawa sun rasu, waliyai sun rasu, sahabbai sun rasu, bayan Allah duka sun rasu. To kowa dai in ka gan shi a raye yanzu jira yake. Wa sawwal mauta bainal khalqi turran fa kulluhum raha'inu lil fana'i, dukkan mun nan abin jinginarwa wa karewa ne. Wa duniyana wa in milna ilaiha fa qala bihal mata'u ila qita'i, duniyan nan ko mun jingina mata, mun nuna yadda muke son ta, wata rana dai za mu tafi. Idza ishta alfan summa alfaini ba'daha, in ka rayu shekara 1000 ka ƙara rayuwa shekara 2000, fala budda min yawmin tasiru ila alqabr, wata rana kuma dai duk rayuwan tsayon rayuwan shine dai haka dai za a tafi zuwa kabarin. Wa qatinuha sari'u zani anha wa in kana alharisa ala sawa'i, me san zaman duniyan ma da a guje wata rana zai batta. Wa in kana alharisa ala sawa'i, ko da yana kwaɗayin zama a cikin duniyan kuwa. To duka dai hanyar dai ƙwaya ɗaya ce, yanda annabi ya faɗa, yan uwa mu yi aiki, mu kwatanta, mu kwatanta, mu kwatanta. Allah ya tashe mu da bayinsa na gari. Limisli haza fa'iddu, haka annabi ya faɗa. Saboda irin wannan nake muku ishara, an ji annabi, ku shirya. Allah tabaraka ta'ala ya ji kansa. Yana ɗaya daga cikin abin da zan ɗan faɗa a kansa wanda ni na sani. Alhamdulillahi, maulidin da aka yi, maulidinsa na ƙarshe da ya yi, Allah tabaraka ta'ala ya karrama ni cikin luɗufinsa da ikonsa. Na samu halartar maulidinsa, na samu halarta, na je gurin maulidin. Abinda wato na gani na mu'amala da wannan bawan Allah, duk wanda ya san Sheikh Usman Kusufa mutum ne da alal aƙalli wallahi tallahi ƙwaro in ka sani baya cutar da dukkan halittan Allah, ƙwaro baya iya cutarwa, ballantana ya cutar da wani ɗan adam. Haka Allah ya yi shi mutum mai sauƙin hali, mai sauƙin hali, kuma wanda waɗansu abubuwa uku a lokaci ɗaya a gurin maulidinsa Allah ya nuna min da idona. Na tafi na dawo, duk wanda na haɗu da su daga cikin ‘yan uwa nakan ba su labari, in ba su hikaya, in ce yau ga abin da na ga Sheikh Usman Kusfa Rigirgi ya yi. Maulidin sannan da ake yi yana daga cikin maulidi wanda ni zan iya cewa a Zaria dai ban san wani maulidin da ya kai shi cika ba, kila sai dai irin su maulidin abokinmu irin su ɗan Bature ko da sauransu, amma maulidi wanda aka ga a cika irin nashi daban ne. Lokacin da muka shigo filin maulidin, da ƙyar saboda yawan jama'a, da ƙyar da ƙyar da maƙyarƙyata muka samu muka shiga. Muna shiga wajen maulidin, yana zaune akan kujera, sai ya hango ni, sai ya yi ishara in taho. To gurin maulidin saboda girman gurin rumfa sun kai kusan guda huɗu, kowane manyan rumfa. To da na tashi a zatona ga wata rumfa da aka ajiye a nan, na ɗauka ma lokacin kafin na hango shi na ɗauka yana gurin, saboda na ga ga sarakuna ga manyan mutane a gurin, gashi kaza da sauransu. Da na je kawai sai ya ce min in hauro kujerar da yake zaune guda ɗaya ne, sai ya ce min ko a hannun kujerar ta hannun damansa ya ce in zauna a nan gurin. Sai ya kalli wancan rumfan da na yi tunanin da yana ciki, ya ce wancan rumfan na mutanenmu ne, na mutanen duniya, a rabu da su, su su yi zaman su a can, mu almajirai mu zauna a nan. Wallahi tallahi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a gurin, kwamishinoni na gwamnan jihar Kaduna guda biyu sun zo, kwamishina ɗaya mace ce ɗaya namiji. Akwai ɗaya daga cikin alarammomi masu karatun Alƙur'ani, gwanayen Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani a wajen maulidi. Muna ana cikin rera Alƙur'ani, sai kwamishina mace sai ta shigo. Da ta shigo sai suka katse, Alaramma yayi lokaci yayi, sai ta zauna rigi-rigi fushi, yana karatun Ƙur'ani saboda zuwan wata 'yar siyasa ku katse. Ya ce a mayar masa da sifika ya ci gaba da karatu, a bashi sai ya ji ya gamsu ya ci gaba da karanta mana Alƙur'ani. Wannan abu na biyu kenan a gabana aka yi, na girgiza kai. Na uku, muna zaune can sai ga wani kwamishina ya zo shi ma, sai ake masa ishara ai ga kwamishina wane ya zo. Ina jikinsa sai yake ce min to ya zo me za mu masa?
Ya zo ya je nemo waje ya zauna kamar yadda kowa yake zama. Nan gurin manzo Allah ne, in ka zo kai aka yi wa alfarma, ba kai kai wa wani alfarma ba. Wallahi tallahi. Ya hana ni zama a rumfan can wajen yadda sarakuna suke. Wata kwamishiniya ta zo ana karatun Qur'ani an katse, ya ce a dakatar da ita, in za ta zauna ta zauna, in ba ta zauna ba ta tafi, a mayar wa mai karatun Qur'ani. Wani ya zo ya ce in ka zo wajen maulidin manzo Allah kai aka yi wa alfarma ka zauna. A gabana wannan abin ya faru da haɗuwanmu na ƙarshe kenan. Haɗuwanmu na ƙarshe kenan, bawan Allah. Wannan bawan Allah, wala nuzakki ala Allah ahadan, amma na jima ban ga mutum irin wannan mutumin ba. In kana neman mutumin da shi duk wanda ya zauna da shi ka tambaya, baya fushi, shi baya fushi. Ko me za ka mai sai dai ya maka dariya kawai. Ba za ka taɓa fusata shi ba, ba za ka fusata shi ba, kuma ba za ka cuta, ko ka cuce shi ma zai ma dariya ne, kanka ka cuta, kuma shi ba zai cutar da kai ba. Wannan sai yake tuna min da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce inna ahabbakum ilayya, ya ce in gaya muku wani zance, in ji Annabi, ya ce in gaya muku wani zance, kun ga wanda na fi so a cikin ku, ku al'ummata? Manzo Allah ya ce ahsanukum akhlaqan, su ne wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. To in kana son ka ga kyawawan ɗabi'u, Allah ya haɗa ka da Sheikh Usman Kusfa mai rigirgi na manzon Allah, zaka ga kyawawan ɗabi'u. Ahsanukum akhlaqan, manzon Allah ya ce wanda suka fi ku kyan ɗabi'u, manzon Allah ya ce su ne almuwatti'una aknafan alladhina ya'lafuna wa ya'lafuna. Manzon Allah ya ce su ne waɗanda suke masu sauƙin hali, in ka zauna da su ba za su cuce ka ba, haka in ka ma cuce su za su yafe. Eh, almuti'una aknafan kenan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu sauƙin hali. Manzo Allah ya ce ya alafuna, mutane suna sabawa, su suna sabawa da mutane, wa yu'lafuna, kuma ana sabawa da su, mutane ma suna sabawa da su. Ya alafuna wa yu'lafuna, suna saurin sabo da mutane, kuma mutane ma suna saurin sabo da su. In ka zauna zaka ji ka sake, baka da damuwa da su, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa abghadukum ila Allah, wanda kuma Allah ya fiƙi a cikin ku su ne almasha'una bin namimati, masu yawo kai sukan wannan, kai gulman wannan. To a gaban rigirgi ba a gulma, ba a gulma a gabansa. Manzo Allah ya ce al-mufarriquna bainal ahibbati, masu son su ga sun raba tsakanin masoya. Almultamisuna lil bura'a anata, masu nema wa mutanen kirki laifi, ka ne dole he ka nemo laifi ka yaba. To duka wannan halin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa rigirgi ya tsallake. Muna addu'a, muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa kusakuransa, Allah ya yauƙaƙa ya gwaɓaɓa aikin alkhairinsa, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da masoya manzo Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi da sauran bayin Allah gaba ɗaya. Eh, ba mu wala nuzakki ala Allah ahadan, kuma wa ma shahidina illa bima alimna, amma dai muna masa kyakkyawan zato irin abin da muka gani. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ta yi kyau. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ta yi kyau. Allah ya yafe masa. Kuma muna ta'aziyyar mu, muna miƙa shi zuwa ga iyalai, muna miƙa shi zuwa ga almajirai, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga mutanen Kusfa, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga mutanen Zaria gaba ɗaya, zuwa ga mutanen Kaduna, zuwa ga mutanen Najeriya gaba ɗaya da mutanen duniya gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe masa, Allah ya sada shi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada shi da Annabi, Allah ya sada shi da Annabi, Allah ya sada shi da Annabi, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada shi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, Allah ya kyautata namu ƙarshen, Allah ya kyautata namu ƙarshen, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.